Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai
Shugaba Tchiani ya kai ziyarar girmamawa kabarin tsohon shugaba Tandja Mamadou. A wani mataki na nuna kima da girmamawa ga tarihin shugabanni da suka gabata, shugaban ƙasa na Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya kai ziyarar ban girma a kabarin tsohon shugaban ƙasar Tandja Mamadou. Ziyarar ta kasance a wani ɓangare na zagayen aiki da shugaba Tchiani ke yi a sassan ƙasar, musamman don tattaunawa da jama'a da kuma duba ci gaban ayyukan gwamnati. A yayin wannan ziyarar, shugaban ƙasar ya tsaya a kabarin marigayi Tandja Mamadou domin yin addu'a da tunawa da irin rawar da ya taka wajen ci gaban ƙasar. Wannan mataki na shugaba Tchiani ya janyo jin daɗi da martani mai kyau daga al'umma, musamman ma mutanen da ke kallon Tandja a matsayin jagora mai kishin ƙasa. Tandja Mamadou, wanda ya yi mulki daga 1999 zuwa shekara ta 2010, ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shugabannin da suka taka rawar gani a tarihin siyasar Nijar. Ziyarar shugaba Tchiani ta sake jaddada muhimmancin tarihin shugabanni da gudunmuwar da suka bayar ga ƙasa. Wannan al'amari ya nuna irin mutunta juna da girmama tarihi da shugabannin soji ke ƙoƙarin ɗorewa a cikin tsarin mulki da rayuwar siyasa a Jamhuriyar Nijar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.